Anhu yake. Shi yasa sai ka ji yana cewa fa amrun ta'ala an huturin wa hadirin, yake cewa wato lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin babban al'amari ne wanda yake ya riga ya ɗaukaka, ya girmama gabarin wato tunani da dukkan wani irin wato hayal ko kuma khatir, wani abu wanda zai faɗo ya ɗarsu a cikin zuciyanka. To lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma wannan. Yake cewa kai fa subhana man abdul ladayhi bashiru, ya ce kai tsarki ya tabbata ga wanda wato babban mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wai ya zamto bawa ga wani. To lallai ubangijin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto bawa gare shi, to lallai ubangiji ne wanda ya cancanta a bauta masa, kuma ya cika ubangiji, babu kuma wani abin bautawa da gaskiya da cancanta a bauta masa kamar sa. To wannan duka ƙarƙashin yanayin yanda manzon Allah Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake tabbatar da mu, yake ƙara mana wato caji akan mu ga girman manzon Allah, mu ga mu je mu yi soyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bin nafsi wan nafisi, da dukkan ranmu da dukkan abin da muka mallaka. To Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, alhamdulillah, ya ci gaba da bayani a cikin wannan littafi ta sanya albarka, yake cewa kuma wa kitabuhu abdalu kitabin nazala minas sama'i. Yake cewa kuma littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ne fiyayyen littafi, wato fiyayyen dukkan wani littafi, shi yasa ma ya kawo shi munakkaran, wato fiyayyen dukkan wani littafi wanda yake nazala ya sauka minas sama'i, daga sama. Wato akwai alkutub as-samawiyya, wato littafai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su daga sama. To wannan littafai sun ƙunshi hukunce-hukunce da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da bayi. To a ƙarƙashin wannan, wato littafi wanda aka saukar ya zuwa ga ƙarshen halittu, littafin ya fi dukkan wani alƙur'ani, wani littafi da aka saukar kafin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ne littafin da Allah ya tahaddi, ya yi challenging kafirai akan cewa su zo da irin shi idan sun isa mana. Yake cewa wa in kuntum fi shakkin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin wa in lam taf'alu falan taf'alu fattaqun an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Yake cewa idan kun kasance cikin kokonto ne daga abin nan da muka saukar na littafi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi. Ya ce to wato ba dai za ku iya kawo wani abu wanda ya kama da Alƙur'ani ba, cewa dai Alƙur'ani magana ne na Allah, ya riga ya gajiyar da dukkan halittu gabaki ɗaya. Shine yake cewa kuma wa innahu awwalu man tashaqqu anhu al-ard, kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ƙasa za ta tsage masa, wato ya fito a ranar tashin alƙiyama, lokacin da wato halittu gabaki ɗaya kowa ya riga ya mutu. To a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai kasance shine na farkon mutum wanda ƙasa za ta tsage masa ya fito farinsa, daga shi sai Sayyidi Abubakar, haka dai haka dai. Sannan ya ce wa awwalu man yadkhulul jannata, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa shehu yake faɗa mana cewa manzon Allah shine farkon wanda zai shiga aljanna. Yasa zaka samu a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al-hazinu man anta fa aqulu Muhammad fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Yake cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ranar tashin alkiyama, yake faɗa wa sahabbai cewa zan zo ranar tashin alkiyama, sai in zo in ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, sai mala'ikan da yake wakilci a wannan aljanna sai ya ce wane ne a bakin wannan ƙofa? Sai ya ce Muhammadu ne. Ya ce to ai kai ne aka umarce ni cewa kar in buɗe ma wani ƙofa in ba kai ba. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni ne farkon annabawa wajen shiga aljanna, hakan nan al'ummatai na su ne farkon shiga aljanna a tsakanin al'ummatai. Babu wata al'umma da ta isa ta shiga aljanna sai bayan al'ummar manzon Allah ta shiga. Hakan nan babu wani annabi ko abin halittan Allah da ya isa ya shiga ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Walahul wasila, hakan nan wasila ta tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa azzamahu Allah, Allah madaukakin sarki ya girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma lam yu'azzim bihi ghayrahu, da abin da bai girmama waninsa da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya keɓance sa da mabambantan fifikai da abubuwa na girma wanda ba a fifita waninsa da shi ba sallallahu alaihi wasallam.